Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To likita, ko in ce Malam Abdulrashid, muna magana kan abin da ya shafi shi cibiya ɗin haka, kamar yadda ka ce ana barin ta zuwa kamar kwana 7.
Cibiya.
To tambayar mu ta farko, za ka ga ana gasawa.
Na'am.
To shi wannan gashi ɗin yana da kyau ko shi ma dai abin yake?
Eh to, gashi wanda ake yi shine akwai na farko ma me ya kamata a yanke ita cibiya da shi.
Haka ne.
In a asibiti ne suna amfani da kayan kamar a ce ko reza ko kuma amfani da wuƙaƙe kamar surgical blade a yanke ko almakashi wanda yauwa wanda aka tabbatar da cewa bai da wasu ƙwayoyin cuta.
Na likitanci da reza, eh. Haka ne. Irin dai na ma'aikata ɗin na tiyata haka. Haka ne.
So wajen yankewa ba kome ne ya kamata a sa a yanke ba saboda yauwa in a gida ne misali.
A gida ne misali.
In a asibiti ne za ka ga dama ba za a bar su ko 'yan uwan mara lafiya ko ita mai naƙuda su yanke wannan.
Ta haka ne. Cibiya ba.
So amma in a gida ne shine ya zama an yi amfani da abu mai kyau. Musamman abu mai sauƙi shine a sa reza sabuwa, kada a sa tsohuwa.
Haka ne. Haka ne.
Saboda daga reza misali yanzu zamanin da muke ciki muna da cututtuka masu yaɗuwa ta hanyar jini da yawa. Ba mamaki wani ya yi amfani da reza ko almakashi ko aska ko wani abu wanda tana ɗauke da wasu ƙwayoyin cuta kuma yanzu sai a amfani da shi a sa wa jariri.
Haka ne. Eh. Haka ne.
So na farko kenan a sa reza mai kyau. So sannan daga baya shine kula da shi dai wurin da aka yanke cibiyan, wato ma'ana ciki.
Mm. Mm.
Shine abin da aka fi so shine ya zama an yi amfani da kaman spirit a riƙa goge wurin, a goge shi.
Haka ne.
Sannan kuma eh bayan an yanke.
Bayan an yanke a lokacin kenan.
So in aka goge shi to zai zama duk wasu ƙwayoyin cuta an kashe su. Sannan kuma ya zama an hana wasu abubuwa ko a sa datti irin haka nan a wurin.
Mm. Mm.
Bayan wannan kuma sai zama in kaman gashi ne da ake yi, abun da a al'adance ake shi ne ana sa, eh wasu suna sa tsumma amma a can da na san ana sa ruwan gatari ne ko hauya.
Tsumma haka. To.
Ruwan hauya ake sawa sai a sa shi haka bisa garwashi in yayi zafi sai mai ungozoma ta taɓa ta ji lafiya lau zafin yayi sai ta ɗora shi a kan.
To. Eh. Ma'ana ka ce ruwan gatari, ma'ana ƙarfen kenan.
Yauwa, eh ƙarfen.
Eh, Hausawa dai za su gane abin.
Yauwa ƙarfe. In aka ce ruwan gatari ai ruwan gatari ko hauya.
Akwai ƙota, akwai ƙarfen, to shi ƙarfen kenan.
Yauwa, yauwa to yauwa ƙarfen suke sawa ko fartanya.
Na'am. Eh.
Da yake Hausa kala kala.
Eh, na'am.
So shi suke sawa sai su sanya.
Na'am, in ya ɗan yi ɗumi kenan, ba zafi yanda zai ƙona shi ba.
Yauwa eh yauwa, musamman dai a yankunan mu na karkara haka suke yi. So in sun ɗora so wannan shi yana da nashi illa.
To. Haka.
Shi ne misali za ka ga fartanya da sauransu ba wani ƙarfe ba ne ba mai tsafta.
Mai tsafta ƙwarai.
So saboda haka nan sa shi a wuri mai wanda ke da rauni irin wannan zai iya yaɗa ƙwayoyin cuta da sauransu.
Mm.
So amma kaman tsumma misali ko kuma a ce tawul wanda yake yana da kyau ana iya sawa a yi gashi.
Haka ne. Eh. Eh.
Amma in gashin bai da wani abun nan sosai. Misali yanzu in ka ji rauni ai baka buƙatan sai ka gasa rauninka sannan ya warke.
Eh. Eh.
Abun da ake buƙata shine ya zama wurin kullum a bushe yake.
Kada sa ya zamana akwai ruwa.
Misali ko da an yi wa yaro wanka to ya zama an, an goge wurin.
Eh. Goge wajen.
Misali ya tabbatar da a bushe yake.
Eh.
Sannan kuma kada a sa mashi kaya ko kuma kaya masu nauyi wanda zai sa wurin yayi zufa.
Haka ne.
So saboda haka nan wannan shi zai hana ƙwayoyin cuta su shiga ko kuma su ba da wasu matsaloli.
Ma'ana ko da ba a gasa ba, in dai za a yi masa haka to za ta bushe ta faɗi.
Eh yauwa zai warke, yauwa zai warke da kanshi. Shi gashin in kuma ana so a gasa so ba laifi.
Mhm.
Na farko kada a sa wuta da yawa ko kuma kada a sa abu mai zafi da yawa ko kuma kada a sanya wani abun da zai iya cutarwa kamar shi ruwan gatarin kenan ko abu mara tsafta.
Eh. Haka ne.
Sai a sa abu mai tsafta sai a yi gashin.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Ba laifi da wannan.
Na'am, amma in dai aka bar shi ɗin ba wata damuwa.
In aka bashi misali za ka ga ai akwai wasu abubuwan da nake tunani misali in ka tsaya ma ka yi tunani da kanka za ka gane. Za ka ga eh Hausawa suna da irin waɗannan al'adun. Amma in ka je wasu waɗanda ba Hausawa ba su basa yi kuma 'ya'yansu lafiya lau.
Eh. Ƙwarai da gaske. Eh.
Ko ba haka ba? So saboda haka nan Akwai al'adun da wasu suka muhimmantar da su, amma a ƙashin gaskiya ba wai suna da wani muhimmanci ba ne.
Gaskiya ne. Mm. In ba a yi ba bai da wani illa.
In ba a yi ba bai da wani illa. In ma kana son ka huta ya zama ka bar shi kawai.
Haka. Shi kenan kawai.
Shikenan kowa sai ya huta.
Haka ne.
So wannan shine batun shi yauwa abin da ke jariri ke buƙata.
Mm. Abin da jariri yake buƙata immediately bayan ya zo duniya.
Sannan kuma sai batun shayarwa.
Eh.
Shine shayarwa a shayarwa nan shine babban abu mai muhimmanci.
Mm.
Alal misali za ka ga uwaye ko kuma iyaye mata wanda ƙila haihuwarsu ce ta farko ko haihuwarsu ce ta biyu, ɗaya ko ta biyu dai, za ka ga wasu suna ɗan samun wahalar shayarwa.
Mm. Mm. Haka ne.
Ko dai ba su iya yanda ake shayarwa ba, ko kuma a'a dalilin shayarwan ko suna tsoro-tsoro ko wani abu makamancin haka nan.
Eh. Mm. A lokacin kuma sukan ce zafi ƙila.
Eh, kamar misali zafi mafi yawa ana ɗan samun kamar kwana 3 zuwa 4 haka.
Yana tsotson. Mm.
Wasu 'yan kwanaki, abin ƙasa da sati ɗaya dai sai su ce in suna sha ba yaro nono maman yana zafi.
Mm. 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 Haka ne.
So wannan wani lokaci har da rashin iya shayarwan ne.
Haka ne.
Abin da ya kamata shine ya kamata a shayar shine a ɗora yaro misali bisa cinya, ko kuma ita mace tashin farko ya zama ta zauna zaune sosai, sannan kuma ta ɗauko yaro inda hali ta ɗaura filo a kan cinyoyinta, in kuma ma ba buƙata shi kenan.
Mm.
Amma abin da take so shine a ɗauki yaro a kai shi ga mama. A ɗauke shi ba ya zama maman ne zai taddo bakin jaririn ba.
Haka ne. Yaran ba.
Za a tallabo bayan shi haka, a sa hannun shi misali hannun da take so ta yi amfani da shi ko kuma ɓangaren, to shi wannan ɓangaren ya zama hannun ya ɗauki shi jaririn, a tallabo mazaunan jaririn, a ɗago shi sosai sai ya kawo inda nonon yake, wato inda ita mama take, inda maman yake.
Haka. Eh. Mm. Eh. Mhm. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
A bakin nonon ko kuma bakin ita maman ya shiga cikin bakin jaririn sosai.
Mm. Mhm. Ba rabi da rabi ba haka.
So wannan shi ba rabi da rabi ba. So wannan zai sauƙaƙa wannan ciwon da suke cewa suna fama da shi.
Haka ne.
Sannan kuma zai yi maganin abubuwa da yawa.
Haka ne.
Sannan kuma zai sa yaro ya sha nono ya ƙoshi.
Haka ne.
So babban matsalar da ake samu shine wannan rashin iya ba da nonon. Na farko ko dai ba su iya ba, kuma ko kuma tana tsoro.
Mm. Mm.
So sannan kuma akwai kamar misali shi lokacin da mace ta haihu to za ka ga shi maman ya cika.
Eh.
To wasu saboda cikan nan da an taɓa shi kaɗan sai ya riƙa ɗan zafi haka.
Ya ɗinka zafi.
Wani lokaci ba ma zafi ba ne ba kawai dai me ake cewa kamar discomfort, kamar rashin sabo ko kuma yanayin cikan shi kamar in abu ya yi abun nan ba ka so a taɓa shi ko kaɗan, da an taɓa shi to za ka ji.
Eh. Rashin sabo ƙila.
So wannan shine dalilin da za su ce yana zafi.
Haka ne. Yana zafi.
So saboda haka nan in sun ɗago yaro ya zama misali ita uwa tana zaune tana kallon jaririn, tana kallon fuskan jaririn, sannan kuma bakin maman ya shiga bakin jaririn sosai.
Haka ne. Mm. Mm. Jariri. Haka ne.
Misali wannan baƙin da ya zagaye bakin nonon ko kuma ita mama ya zama ya shige cikin bakin jaririn.
Mm. To na'am.
So in ya shiga wannan, so jaririn zai riƙa shan nonon, sannan kuma ya zama kamar harshen jaririn lokacin ya fito daga yana kan dasashi, yana kan dasashin jaririn na ƙasa.
Mm.
So lokacin zai samu ya tsotsa. Sannan kuma in son samu ma a ɗago shi ta yanda in lokacin da yake shan hancin shi yana taɓa wani ɓangare na shi mama.
To na'am.
So kaga wannan shine tabbacin cewa nonon ya shiga cikin bakin jaririn yanda ya kamata.
Yanda ya kamata.
To sai ta bashi, sai ta bashi ya zauna, ta zauna sosai, shi kuma ta ci gaba da tallabe shi ya sha nonon shi zuwa inda ya ishe shi. In ya ishe shi za ka ga jaririn ya saki nonon da kanshi.
Haka ne. Mhm.
Sannan ɗaya daga cikin abin da ake buƙata shine ya zama shi jaririn kamar lokacin da ake bashi mama, so ya zama in na ɓangaren hagu ne, so ya zama sai ita mahaifiyar za ta fahimta cewa nonon ya yi sauka ko kuma ya ragu sosai yanda jaririn baya tsotson wani abun kirki, sannan ta canza.
Eh. Eh. Eh.
Kada misali tana shayar da wannan zuwa misali wani lokaci kaɗan kuma sai ta canza.
Wani lokaci kaɗan kai.
So abin da aka fi so shine ta ba da guda ɗaya ya sha ya ƙoshi, sannan kuma in akwai buƙata a ƙara bashi ɗaya, in kuma ma ba buƙata anjima in za ta bashi sai ta bashi ɗaya.
Mhm. Mm.
So wannan shine Abin da ya fi mahimmanci a ba da nono.
Haka ne. Mm.
So ya kamata kuma ma in mace ta haihu ya zama aƙalla ta ɗan ziyarci asibiti.
Haka ne, ko da a gida, misali in a gida aka haihu kenan.
Yauwa, in a gida aka haihu, in kuma ma asibiti, ko da ma ba a gida aka haihu ba, a asibiti ne, so ya zama ta fuskanci shawara.
Eh. Eh.
Misali tana ɗan fama da 'yan matsaloli, ya za a yi ta shayar da yaro.
Haka ne.
Tana iya zuwa asibiti. Malaman lafiya za su ƙila tunda za ta je da jaririn, za su zaunar da ita su ce yi kaza, ki kaza, haka zaki, haka zaki.
Eh. Haka ne.
Sannan kuma duk da kamar bincike ya nuna wasu suna cewa ana iya ba yaro nono a kwance, a ba shi mama a kwance.
Eh.
Wasu kuma suna cewa a'a, ya kamata ta zauna ne. So amma dai in son samu ne ya zama ko da da daddare ne, so ya zama ta tashi zaune, ta ba shi nonon ya sha ya ƙoshi, sannan ta koma
Mm. Eh. Ta bashi. Su kwanta.
ta kwanta. Sannan kuma ba da nonon wasu lokaci sai ka ga yaro na ta kuka, ko kuma duk lokacin da yaro ya yi kuka za a ba shi mama.
Eh.
So abin da ya fi dacewa shine ya zama duk lokacin da za a ba shi, to a tabbatar da an ba shi mama ko an ba shi nono ya sha ya ƙoshi. In bacci zai yi, in kwantar da shi za a yi ma dai ya zama yauwa, yauwa.
Shi dai bai da lokaci kawai. Duk sanda dai aka ji yana kuka yana da kyau a ɗauka a bashi ne kawai.
Abin da kuma misali masu bincike suka tabbatar shine ko kuma suke cewa shine aƙalla awa ɗaya zuwa awa ɗaya da rabi zuwa awa 3 yaro yana buƙata a bashi mama.
Mm. Mm. Eh.
Misali in aka bashi bayan awa ɗaya da rabi zuwa awa 3, so yana buƙata ko da kau da daddare ne, musamman jariri.
Haka ne. Ko da yana bacci ne.
Yauwa, eh, mafi an yana bacci ana iya barin shi, in ya tashi sai a bashi. Amma in ba bacci yake yi ba, so ana iya bashi ko da bai yi kuka ba, sai dai in bai kama ba.
Haka ne. Haka ne.
So saboda haka nan masu bincike sun nuna cewa wannan yana da nashi muhimmanci cewa a bashi, saboda shi jariri lokacin da aka haife shi cikin shi ɗan ƙarami ne.
Mhm. Mm. Haka ne.
Saboda haka nan za ka ga wani lokaci zai sha maman ne amma ba da yawa ba.
Haka ne.
So bayan lokaci yana buƙatan ya ƙara sha.
Eh. Ya sake sha.
Sannan kuma lokacin da yake shi nonon da yaro ya sha, so yana saurin narkewa, ba kaman na babban mutum ba in ya ci shinkafa ko taliya wanda ƙila sai ya ɗauki awowi.
Abinci ba. Eh. Kafin ya narke.
Yauwa. To shi kuma nono kama a ce something ready made ne.
Mm.
Kawai nan da nan zai bi jiki saboda dama daga jikin yake kuma zai canza ne zuwa wani jiki.
Zai bi jiki kawai.
To saboda haka nan a yawaita ba jarirai nono bai da wata fa'ida.
Haka ne. Mm, haka ne.
Sannan kuma duk da a hankali zai ragu, zai yawan yau.
Eh. Zai rage sha.
Abin da nake nufi shine lokacin.
Eh.
Misali da indai yana sha bayan awa biyu-biyu, so daga baya za ka ga ya koma ko awa 3 ko awa hurhuɗu.
Eh. Mm, da kansa.
Saboda yanzu nonon da yaron zai sha a farko shine zai sha da yawa.
Eh.
So saboda haka nan yana iya ɗaukan lokaci kafin ya ƙara sha.
Haka ne.
To ɗaya kenan. Sannan na biyu jikin shi ya ƙara inganta.
Haka ne.
So waɗannan abubuwan. Sannan kuma akwai wata magana da nake so in yi kar na manta shine batun, ban sani ba ko har yanzu ana wannan al'ada, shine idan an haifi yaro sai a ce nonon farkon nan baya da kyau.
Mm. To.
Sai a matse shi sai a zubar. Wannan lallai kuskure ne.
Mm.
Wannan nonon ana ce mashi colostrum, yana da gayan muhimmanci. Yana ɗauke da abubuwa da yawa masu muhimmanci wanda za su gina lafiyan jariri da kuma taimakawa ita kanta uwa wajen samar da lafiyan jikinta.
Ga jariri. Mm. Haka ne. Eh.
Saboda an riga an ɗauke shi daga jikinta ne an sarrafa wannan nonon. So saboda haka nan ita ba tana buƙatan shi ba ne.
Nono, eh.
So amma kuma a zubda shi kaman asara ne.
Eh. Gaskiya ne.
To saboda haka nan wannan su ne kama hanyoyin da ko abubuwan da jariri ke buƙata a daidai wannan lokacin.
Mm. Haka ne. To kamar yadda ka bayyana jariri immediate ne.
Mm.
Kamar zuwa wane lokaci ne sannan yadda muka sani yara suna da sunaye haka.
Mm.
Ma'ana mukan ce jariri, akan ce yaro, akan ce kaza. To kamar wannan lokaci ɗin da ka yi magana haka.
Mm.
Kamar akwai wani suna da ko a harkar lafiya ake kiran yaro a wannan lokaci ɗin misali.
Eh.
Kuma zuwa wane lokaci ake daina kiransa da wannan suna.
To jariri a harkar lafiya mafi abin da suke ɗauka shine akwai neonate.
Aha.
Neonate shine jariri wanda yayi daga kwana 1 ko daga haihuwa zuwa kwana 28.
Eh.
Wannan shine jariri.
Haka ne.
Mafi
Kuma shi yake buƙatar wannan abubuwan da ka faɗa.
Eh, har da wannan abubuwan, wasu daga ciki ma yaron da ya wuce wannan lokacin ma yana buƙata.
Haka ne. Amma dai wannan ɗin ya fi buƙata.
Amma shi wannan kaman nashi na musamman ne.
Haka ne.
So sannan kuma za ka ga ko da an haife su a wannan lokacin, misali za su samu ko wata matsala ko an haife su da matsaloli.
Eh.
So akwai neonatal, ɓangaren neonatal unit misali ko neonatal department, wanda in asibiti ne wanda su ana ba su kulawa ce ta daban, ta musamman.
Eh. To na. Ta musamman wajen. Haka ne.
So bayan nan kuma
Na.
mafiya sauran daga wannan lokacin to suna shiga ne cikin sauran yara.
Haka ne.
Kamar misali daga wata 6.
Mm. Shi kamar daga 28 kenan za a tafi zuwa wata 6 kai tsaye.
Eh, kamar zuwa wata 6 za ka ga su ma wani lokaci ana ce masu jarirai, amma mafiya in sun samu wasu matsala ana lura da menene sai a ba su treatment ɗinsu.
Eh. Haka ne.
Amma kamar daga wata 6 abin da ya yi gaba, so sun shiga cikin abin da kawai ake ce ma pediatrics.
Mm. Mhm.
Pediatrics kawai, saboda su pediatrics su ne yara 'yan ƙasa da shekara 12.
Wata 12.
Shekara 12.
Shekara 12.
Eh, ko kuma yara 'yan ƙasa da shekara, wasu suna cewa shekara 9, wasu suna cewa shekara 12.
Haka ne. Duk hukunci ɗaya kawai ake musu.
Eh, amma dai duk pediatrics ne saboda wannan shekarun nasu.
Mhm. Haka ne.
Sannan kuma za ka ga a daidai wannan lokacin jariri in ba neonate ba, so kusan duk wannan ɗinsu,
Neonate ɗin kenan. Eh. Mm.
kula da su da sauransu duk yana tafiya ne under pediatrics.
Yana. Haka ne, yana buƙatar dai wannan kulawa ta musamman a gare su.
Duk tsakaninsu ana kamar misali pediatrics kulawa ce ta musamman, kamar akwai pediatric department a asibiti wanda masu waɗannan shekarun.
Mm. Eh.
Amma in yaro aka haife shi ƙasa da waɗannan, ƙasa da kwana 28, to ba za a sa shi cikin pediatrics ba. Sai dai a kai shi cikin neonatal department ko neonatal unit.
To. Kamar ya ƙasa da 28.
Kwana 28.
Oh, wanda bai kai kwana 28 da haihuwa ba kenan.
Wanda bai kai yauwa, eh, wanda daga ran da aka haife shi zuwa lokacin da misali ya samu rashin lafiya bai kai kwana 28 ba.
Na. Eh. Eh.
So yanzu shi wannan yana cikin neonate ne. So in yana da rashin lafiya ko wani abu za a kai shi can ɓangaren.
To na.
In kuma pediatrics ne ya wuce wannan, kamar daga wata 1, 2, to duk zai shiga cikin pediatrics ne.
Mhm. Eh. Haka ne.
Ya danganta da kuma matsalolin shi da sauransu.
Mm. Haka ne. To shi kamar neonate, kamar yadda ka ambata, sabon jariri kenan daga kwana 1 zuwa kwana 28.
To shine. Na'am.
Naga ana yawan yin abubuwa a al'adance kamar wanka sau biyu irin waɗannan.
Mm.
To ya abin yake shi wannan a gare shi?
Na'am. Okay.
Yana cutarwa kamar ga mahaifiyarsa ko kuwa
Mm. Shi wankan, yi ma jariri wanka shi ma kaman yi wa mahaifi ko kuma yin wanka ne, yana da muhimmanci.
ba matsala? Na'am.
A yi mashi wanka bai da matsala.
Mm. Mm.
Duk da kamar shi ba a yi mashi, kaman ko al'adance ba a yi mashi wanka ko da ruwan zafi ko ruwan sanyi ko wani abu.
Mm.
Mafi yawa dai ana sa mai ruwan ɗumi wanda hakan yana da kyau.
Haka ne. Mm.
Wasu, na san wasu musamman wankan farko kamar wancan wanda ne na abin wannan 'yar leda ledan da ke jikin shi, to suna sa sabulun salo sai a wanke jariri.
Mm. Eh, da ke jikinsu, na'am. Eh. Haka ne.
A ce to tun da wankan farko ne za a sa sabulun salo duk a wanke mashi datti.
Haka ne.
So a yanzu binciken da aka yi shine wannan wankan da za a yi shine kafin ma a yi mai wanka ana son wani lokaci wannan leda sai a sa man zaitun, shine olive oil, suna amfani da shi sai a sa wa jikin jaririn.
To. Mhm. To.
So bayan wani lokaci in an zo wanke shi so sai a sa sabuli. Akwai sabuli na jarirai na musamman wanda ake sawa a wanke, wanda wani lokaci shi ma bai da nashi amfanin sosai saboda chemicals ɗin da ke jikin sabulun.
Ko. Eh, wanda ake cikin kayan jarirai, eh. To.
In son samu kawai a sa ruwa, ruwa naka wannan na wanda ake mai kyau bai da ƙarin komai a yi mashi wanka.
Eh. Eh.
Sanda ba zufa yake ba, ba datti ne a jikin shi ba, ba kome ba.
Eh, sai dai santsi ƙila kuma da ƙarni da sauransu.
Eh, santsi wannan duk a hankali zai bari saboda in ka kalli lokacin da ya zauna a cikin cikin mahaifiyar shi ai ka ga ya daɗe a ciki.
Mhm.
Sannan kuma akwai abin so shi kuma wannan sabulun ba zai fitar da wannan abubuwan ba cikin ƙanƙanin lokaci.
Haka ne. Mm.
So ƙarshe zai zama yana da chemicals ɗin shi da sauransu, wasu ƙila za su ma fatan ƙarfi ko wani abu.
Haka ne.
So amma in aka sa ruwa A hankali misali ko bayan kwanaki ko bayan satuttuka za ka ga duk wannan ƙarnin da menene duk ya tafi da kanshi, tunda yanzu ya baro wancan mahallin da yake zaune ya shigo wani mahalli.
Mm. Eh. Inda yake da haka ne.
So saboda haka nan, amma ana iya amfani da sabulun misali lokaci lokaci.
Shi haka ne. Amma shi sabulun salon babu wata illa dai ƙila.
A shi sabulun salo ai tunda yanzu muna da dama ana amfani da shi ne saboda a wanke wancan.
Ita wannan datti ɗin haka.
Eh, so ana iya amfani, bai da buƙata saboda sabulun salo shi ma chemicals ne wanda kuma za a kaɗa shi ne, mafiya za a kaɗa shi ne amfani da ruwan shi sabulun salon.
To. Mhm. Eh.
A wanke jaririn sannan kuma a sake wanke shi da ruwa.
Ruwa mai kyau.
So abin da ya fi shi ne ba sai an yi amfani da sabulun salo ba.
To.
Kawai a sa mashi in san sa man zaitun, in an wanke shi shikenan an gama.
Man zaitun ɗin nan.
Sai a ɗauko a sa shi cikin tawul shikenan uwa ta ci gaba da kula da shi.
Mm. Haka ne.
To wannan shi ne.
Haka ne. To kamar abin da ya shafi batun aski ana ganin shi ma kamar yadda musulunci ya zo da shi.
Na'am.
A likitance me mahangar ku haka dangane da irin waɗannan?
Eh, su abun nan ɓangaren lafiya ba su yi batun aski ba saboda shi aski na farko fata ne.
Mm. Mm.
Kai fata in ka cire gashi so
Shi dama wani abu ne ƙari a kan fata kawai.
yauwa ƙari akan fata. Saboda haka nan cire shi in ba bai da fa'ida ko kuma bai da amfani ko kuma bai da rashin amfani.
Eh. Bai da wani. Mhm. Ma'ana cire shi da barinsa duk ɗaya ne a likitance.
Duk ɗaya ne. Yauwa, eh, bai da wani illa ko kuma bai da wani rashinsa.
A mahangar likita na haka.
So wannan ya danganta da al'adun mutane. Suna iya yin aski ko kuma suna iya ba za su yi ba.
Mm. Haka ne.
So wannan shi ne.
To wasu lokutan za ka ga fatar yaro tana saɓa haka.
Mm.
To shi wannan kamar me yake kawo wa?
Eh,
Irin shi wannan jaririn wanda bai kai 28, kwana 28 ba.
yauwa to wannan saɓa shi ne kaman canjin yanayi ne mafi yawa ke kawo shi.
Oh, ba illa ba ne ke.
Ba illa ba ne. Sai dai misali ko in yana kuka da wannan misali ko ƙaiƙayi ko wani abu.
Haka ne. Mm.
Misali za ka ga kaman towels ko sabuli ko mayukan da ake shafawa ƙila suna ɗauke da wasu chemicals wanda in an shafa za ka ga yana saɓan sannan kuma yana ƙaiƙayi.
Eh. Eh, ko sabulu ko mayukan da ake amfani. Eh.
Ƙila yaro yana kuka ko da daddare ko wani lokaci.
Mm.
A hankali dai za ka fahimci cewa akwai abin da ke faruwa ko kuma fatan ta yi ja.
Mm. Haka.
So ka ga za a iya fahimtar wannan cewa akan wani abu ne ya shiga daga waje wanda bai kamata ba.
Waje. Haka.
Amma in saɓa ne mafi yawa za ka ga ko a hannuwa haka ko a ƙafafu ko wasu wurare to za ka ga kawai canjin yanayi ne.
Haka ne. Mm.
Da yaro yana zaune a cikin mahaifiyarshi ya saba yana rayuwa ne kama a cikin ruwa.
Mm. Mm. Haka ne.
So amma yanzu ya fito wannan ruwan duk ya tsane ba ruwa kullum yana zaune wuri busasshe sannan cikin tawul.
Mm. Haka ne.
So saboda haka nan wannan saɓan ba ta da wata illa sosai.
Haka ne. To.
Sai dai in an ga akwai wasu alamomi ko fatan tana ja ko kuma abun nan ya yi kore ko wani abu dai daban.
Mm.
So wannan ana iya yau wanda ba a saba gani ba to ana iya zuwa asibiti a diba a ga menene.
Wanda ba a saba gani ba dai haka. Haka ne. Haka ne. To kamar ɗaukan yaro da za ka ga ana fasin fasin da shi 'yan barka ɗin nan. A miƙa shi nan, a miƙa shi nan.
To yauwa
To shi a mahangar kiwon lafiya ya kuke gani ba laifi?
to lallai wannan ai ta yawo da yaro ba bai dace ba. Saboda kamar yadda na yi magana ɗazu shine lokacin da yaro ya zo duniya yana da matsalolin abun nan me ake cewa ba gangan jiki ba.
Mm. Mm.
Yana da matsalan garkuwan jiki.
To.
Garkuwan jikin shi ba ta riga ta yi ƙwari ba.
Mm.
Yanzu misali za ka iya shaƙan taba, za ka iya shaƙan hayaƙi, za ka iya kome da kome a wannan rayuwar da muke zaune.
Mm.
Amma shi in ya shaƙi wanda bai kai wannan ba ma sai ka ga ko mura ta kama shi ko wani abu.
Gaskiya. Eh, akwai wannan.
So duk irin waɗannan abubuwan yana sa ya zama ya kamu da ƙwayoyin cuta ko kuma ya zama al'umma kamar mata ko wanda suke karɓan shi ƙila hannayen shi ba su da kyau.
Mm. Haka ne. Mm.
Wani ya sa mai hannu a baki ko a jiki ko wasu wurare.
Mm.
Ko kuma ka ga akwai masu mura, wani yana tari, wani yana atishawa da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Ko numfashi ma ƙila.
So ka ga yauwa to irin waɗannan abubuwan sai ka ga yanzu shi yaro ya kamu da shi. Tunda akwai cututtukan da ake kamuwa da su ta hanyar irin waɗannan abun nan ɗin.
Mm. Ɗauke ɗauke ɗin haka da ake.
Yauwa ya zama ko da babba ne ya zama akwai mai tari a gidansu ko kuma akwai mai mura.
Eh. Mm.
To yanzu za ka ga saura sun kamu.
Wasu gaskiya.
So saboda haka nan shi kuma jariri Me yake da suna, garkuwar jikin shi bata kai wannan ba.
Eh.
So kowace ƙaramar cuta ma za ta iya samun shi kuma ya zama ta bashi wahala.
Samun shi haka ne.
So saboda haka nan bisa shawara ya kamata a rage ba da shi ga kowa da kowa da kuma abun nan.
Bisa shawara dai ya kamata ba da shi haka nan.
In son samu ne ana iya ajiye shi kan gado, duk wanda ya zo ya gan shi ya wuce.
Haka ne.
Ba sai ya ɗauke shi ba. Ƙila in ya girma an gan shi lallai kam sosai.
Ya zo musu na'am. Haka ne. To sai batun abin da ya shafi abinci haka za ka ga a al'adu kamar wajen yi masa wanka akan ɗan ba shi ruwa.
Mm. Mm.
To a yanzu kuma sai a ce bai kamata a ba shi wani abu hatta ruwan ma ba sai wasu watanni sun shuɗe sannan za a ba shi wani abu banda nonon mahaifiya.
Eh. Mm. So,
To ban san ya me mahangar ku a nan ɓangaren.
to batun abinci a jariri shine kaman abin da ake so a bashi, ɗazu na yi maganan nono shine abu na farko wanda ya kamata a bashi.
Mm. Eh.
So bayan wannan ko kuma kafin wannan ana iya bashi dabino, shine wanda musulunci ya zo da shi.
Eh, ƙwarai da gaske.
A tauna dabino sai a bashi.
Mm. Haka ne.
Wannan ba laifi da wannan.
Haka ne.
Amma bayan wannan yaro baya buƙatan kowane irin abinci, baya buƙatar ruwa.
Ko ruwa.
Alal misali in aka yi maganan abinci, in aka yi maganan ruwa to misali,
Haka ne. Mm. Mm.
bincike ya tabbatar da cewa kashi 90 na nono ruwa ne.
Mm. Haka ne.
Kashi 90 na nono gaba ɗaya nono inda za ka ɗauke shi misali ka cire ruwa sai ka bar sauran abin da ba ruwa ba, to kashi 90 ruwa ne.
Mm.
So misali yauwa kashi 10 ne kaɗai ne ba ruwa ba.
Kashi 10 ne kawai za a samu ba ruwan ba.
To yanzu in ka ɗauki ruwa misali ko da rabin kofi ne sai ka ba jariri ko kuma cokali ko wasu abu 'yan kaɗan.
Haka ne. Mm.
So yanzu ka rage mashi adadin nonon da zai sha.
Mm.
Wanda shi kuma nono yana ƙunshe da ruwan nan, yana kuma ƙunshe da abin da ba ruwa ba.
Haka ne. Abin da ba ruwa ba.
So yanzu ka ga kamar ɗazu yanda na ce, na yi maganan cewa
Haka ne. Mm.
ana ba yaro nono sai kuma ya zama shi nonon ya wadatar da kome da kome.
Mm. Haka ne.
So yanzu in ka ba shi ruwa to kaman ka rage adadin nonon da zai sha.
Mm.
Sannan kuma ana ba da nonon misali kamar yadda na ce ana ba da shi kaman awa 1.5 ko awa zuwa awa 3.
Mm. Eh.
So yanzu in ka ba shi ruwa, ka ga ruwa kaɗai zai sa amfanin shi ɗan kaɗan ne.
Eh. Ya ragu. Haka ne.
So ka ga yanzu ka taƙaita yawan, yawan ya sha.
Eh, abin da ya kamata ya sha na nono kenan.
So ka ga yanzu ƙila zai ɗan yi wasu mintuna haka sai ya zama yanzu yana yawan buƙatar nonon. So in kuma kana yawan ba shi ruwa sai ya zama ya sha nono amma kuma nonon kaɗan zai sha saboda an riga an cika cikin shi da ruwa.
Haka ne. Eh. Da ruwa.
Sannan kuma wata matsala shine shi ruwan da za a ba shi shine mafi yawa za ka ga ba a da tabbacin tsaftan shi.
Eh, akwai wannan kuwa.
Yanzu misali za ka ga kamar a ce yaro ana mai wanka kuma ana ba shi ruwan da ake wanke shi.
Sai dai da ake wanke shi.
Ni na san ƙila ita mai badawan inda za ta zauna cikin ruwan kuma ba za ta iya ɗaukar wannan ruwan ta sha ba.
Lokaci ya abun. Eh.
So amma kuma shi jariri saboda abun nan sai a ɗauki ruwan a bashi.
Gaskiya ne.
So ka ga ruwan da za a bashi ma tun farko ka ga ba mai kyau ba ne.
Gaskiya ne.
So haka nan ma in ma za a sa fida, wasu sukan ce to ai a tafasa sai a bashi.
Gaskiya ne. Mm.
Shi ma bai da wata amfani, bai da wani amfani saboda in ka sa shi dai kamar wancan maganar da na yi shine zai hana yaron, zai rage mashi abin da ya sha.
Eh. Ya sha abin da ya kamata ya sha daga mamansa.
Eh, wanda kuma in ruwa kake so ka ba to kashi 90 na nono ruwa ne, to kuma wane ruwa za ka ƙara bashi? Ka ga ruwan da yake sha a mama ya ishe shi.
Haka ne. Haka ne. To Malam Abdulrashid, ina ga sai dai mu baka haƙuri zuwa zama na gaba insha Allah sai mu ɗora daga shi nan inda muka tsaya saboda kasantuwar lokaci ya yi mana halin nasa.
To masha, to masha Allah ba damuwa insha Allah.
Muna godiya sosai bisa wannan ƙoƙari da aka yi gare mu ga kuma masu kallon mu. To masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan wannan lokaci da muka samu aka ware mana. A madadin ni da na gabatar Abdullah Adam da kuma shi babban baƙonmu Malam Abdulrashid Shehu, muna muku fata alkhairi da sake saduwa da mu a zama na gaba don ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.